A shekarar 1999, Sani Abacha ya kafa tarihin da ba a taɓa kafawa ba a aikin sojan Najeriya bayan da ya zamo janar, wato four-star general. Abacha ya fara aikin soja a shekarar 1963, ya fara da muƙamin second lieutenant. Bayan shekaru 3 ya samu ƙarin girma ya zama lieutenant, daga nan kuma ya zama captain. A shekarar 1969 ya zama major, wanda shine farkon zaman shi babban muƙami a aikin soja. Likafa ta ci gaba gun Sani Abacha a shekarar 1972 ya zama Laftanar Kanal, sai ya zama Kanal a shekara ta 1975. Ya zama Birgediya bayan shekara 5 kafin ya samu muƙamin Manjo Janar a shekarar 1984. Kafin nan ya zama Laftanar Janar mai sita uku a shekarar 1987. A shekarar 1990, Sani Abacha ya zama janar, wato ƙololuwar matakin aikin sojan ƙasa. A lokacin da ya samu wannan matsayi ne kuma aka naɗa shi ministan tsaro a gwamnatin Ibrahim Badamasi Babangida. Har lokacin da Sani Abacha ya rasu a shekarar 1998, ba a taɓa samun wani janar da ya bi muƙamin ɗaya bayan ɗaya ba, ba tare da ya tsallake wani matsayi ba.